Abin da ya kamata mu sani, mu yi jinjina ga gwamnatin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Wato a tsarin ilimin boko a Nijar, yara sukan je makaranta safe da maraice. Wanda musamman watan azumi, wata mai alfarma, yakan zama wahala ga ɗalibai. Kuma yakan tauye ma yara haƙƙinsu na neman wani ilimi, musamman na musulunci. Matukar aka ce da safe ka je boko, da maraice ka je. Wanda malaman islamiyu na kuka da wannan, don yaro zai taso kwata-kwata ba ilimin addini sai na boko. To farkon wannan azumi, mai girma shugaban ƙasa ya gayyaci ƙungiyoyin musulunci na Nijar, inda suka gabatar da ƙorafe-ƙorafensu, ciki har da irin waɗannan koke-koken. Inda tuni shugaban ƙasa ya ji koken kuma ya yi alfarma, kuma aka rage lokaci cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Inda aka rage daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2 na rana. Maimakon su je su dawo, wanda wannan sauƙi ne ga ɗalibai da iyaye da ma ma'aikata. Jinjina ga ƙungiyoyin musulunci da kuma gwamnati.